Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan Bello Turji ya saki wani zazzafan bidiyo bayan kashe Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji saƙonnin da Bello Turji ya aika zuwa ga al'umma. Kamar yadda ya bayyana cewa mafiya akasarin mutane ba shi yake kashe su ba, sai a ɗora mai laifin, wanda a yanzu haka ya fito ya koke ga al'umma, ya bayyana cewa ya daɗe ma yaushe rabon da ya kashe mutane ko kuma ya sace mutane. A yanzu haka mai sauraro za mu saka muku cikakken bidiyon nasa ku saurara ku ji abin da Bello Turji yake faɗa. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan shugaban 'yan ta'adda wato Bello Turji ya saki wani zazzafan bidiyo wanda yake bayani a kan lamarin kashe-kashen da ake yi, wanda ya bayyana cewa mafi akasarin mutane ba shi yake kashe su ba, amma sai a fito a ɗora mai laifin, wanda a yanzu haka mutane da yawa ka san cewa mai sauraro da zarar an yi garkuwa da mutum ko kuma an kashe mutum sai a ce Bello Turji ne, domin kuwa shi ne shugaban 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka ya fito ya yi wani bidiyo. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakken bidiyon nasa ka kalla domin ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara ka kalla tun daga farko har ƙarshe.
Zamfara, ina yi maku barka da wannan lokaci da muke ciki da al'ummar duniya baki ɗaya. ‘Yan uwana al'ummar jihar Zamfara da Sokoto, na saki faifan bidiyo, wasu su fito su ce gaskiya ne, wasu su fito su ce ƙarya ne. Su ‘yan TikTok sun gama suna ta zage-zage zage-zage, to su sani hanyar shiga wuta ba hanya ɗaya ba ce ta halbe mutane ake shiga wuta. Duk wani malami da wani ɗan TikTok ya sani, kai da ka je ka zagi wanda bai yi ma komi ba, to yana da haƙƙi gare ka. Saboda haka nake kira gare su, su tsaya su binciki abun da muke ciki, adda mahimmanci abun da ni faɗi, ko ko su je su zagi mutane su yi zage-zage su ce Bello Turji ya yi kaza ya yi kaza, shine da mahimmanci. Ni tambayar da za ni muku al'ummar TikTok. Ni fito ni ce na kashe Dullu, kuma na ce a binciki Kabiru Maniya yana ga gwamnati. Wa yabba bindigogin da yake tare da su daba? Ai Awwalun Daudawa da ya ba da bindigogi duk duniya ta gane su kuma kowa ya gane su. To shine tambayan mu, ku yi tambaya kai mai hankali ka fahimta. Tambayar da muke yi, wacce gwamnati ce ta yi sulhu da Kabiru Maniya ya ba da bindigogin da a hannun shi? Ko ko wacce gwamnati ce ta yi sulhu da Bashari Maniya ya ba da bindigogin shi? Mu shine tambayan mu. Kun fahimta ko? Wanda adda hankali sai ya fahimci da tambayar mu take. Ba wai mun ce Matawalle ba shine ya ɗarme masu gindi. Amma abin da mun ka faɗa, mun kashe Dullu da tsinin bindiga, amma mun ce an kai su gidan gwamnati. Kuma muna da tabbacin ba su ba da makamansu ba. Kuma sun ce sun ba da makamai. Kai sai mai hankali ka tsaya ka fahimta, shin sun ba da makamman? To shi ɗan mai gari makamman wane yake tare da su daji? Mun ce yana bayan ruwan Maradu yana kai hari, kuma yana tare da bindigogin Bashari. Kuma haka muka faɗa. Kuma kai da ashin kafi sai a ba da dama a yi bincike ainihi shin ɗan mai garin akwai shi, ƙanin Bashari uwa ɗaya uba ɗaya ko ko baya. In an ka bincika akwai shi, to me gardama wannan abun? Kuma a tambaya yana ina zaune. Shi Shehu da muke magana a kan shi, kanin Malam Umar ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Shin sai a tambaya yana Sokoton zaune koko yana nan cikin yankin Sokoto inga nicce yana nan tare da bindigun? Kai mai hankali sai ka fahimta.
Yaron da muka ce an kashe kanin Buhari uwa ɗaya uba ɗaya, a tambaya cikin Sokoto ba a kashe shi ba, shine tambaya mai mahimmanci. Sannan Kabiru da ake magana, a tambaya Ali wanda ke dajin Tangaza ke kai wannan ƙauyukan yana kai hari, shin Ali to yaron wane? A yi tambaya, shin ba yaron ne na Kabiru ba? Shi ne tambaya mai ma'ana. Sai a dawo a yi tambaya Shinkafi da Zurmi da Nigai da Isa, waɗannan mutane akwai su a haka ɗin an kai koko a'a. Sai a ce muna kai gwamnatin Zamfara lokacin da Kabiru ya gudu muka yaƙe shi nan don su hana Shinkafi ɗin ta zauna lahiya. Sai a fito a yi magana a ce lalle lalle Kabiru ya bada bindigun shi. Kaga hujjar da Turji ya bada ba ita bace, kaga yayi ƙarya kenan ko? To ku fahimta ku mutane, ku bar zama jahilai dukan ku. Kowane ba sai an zo an faɗa mai wadda kai mai daɗi ba. Mu abin da mun ka faɗi gaskiya ne, kuma ba sheri ba ne, kuma ba ƙazahi ba ne. Kuma mun ce mu na kashe Dullu, kuma duk wani ɗan Shinkafi ya hito ya ce in bai san dabar Dullu ba. Duk wani ɗan jihar Zamfara wanda a Shinkafi ya hito ya ce bai san Dullu ba. Mu mun ce mun kashe shi, na ɗauki bindiga 30, to sauran wa an ka ba su? Kuma na kawo ga bidiyon Kabiru na raɓe da bidiyo na yana halbe wannan bindigogin, wa an ka ba su? Ni ban ɗauke su ba, kuma gwamnati ta sani ban ɗauke su ba, kuma na tabbatar ma mutane ban ɗauka ba. Kuma na ce AK ni ɗauka, samfarin AK ƙwara 30, kuma duk duniya ta san da Kabiru da Dange. Yanzu Dange yana dajin Bage, kaga ga wancan bidiyo ban faɗi Dange ba. Yana dajin Bage ga wake kai hari yankin yammacin Anka. Yana dajin Bage ga. Domin yasa ake tsaya ana wani ƙarerai? Sai a yi bincike, shin mutanen da Turji ya kwaɗi ƴan uwansu ne ko ba ƴan uwansu ba ne, suna gari ko suna daji? Ni na ce kanan Kabiru gonga ɗan mai gari, kanan Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma shi daji tare da bindigogi. Kuma abin in yayi ya kai hari kuma Bashari yake tura ma kuɗi cikin Sokoto. Kuma ni na ce kanan Malam Umar yana daji Shehu cikin dajin Senu da bindigogi, kuma sai a yi bincike haka ɗin ne. Kanan Buhari da nace an kama cikin Sokoto, sai a yi bincike an kama shi ɗin. Na ce an kashe kanan Buhari nan ba a yi sati 3 ba cikin Sokoto, sai a yi bincike haka ɗin ne an kai ko ba haka ba. Sai a tambayi Ali da nike magana Tangaza, yaron Kabiru, a tambaya bindigogin nawa ne, na Kabiru ne ko nashi. Sannan Kabiru yana da bindigogi dajin Gwalli. A yi bincike akwai su ko ba su. Ba shi bane kutsa kuna tacce tacce Bello Turji ya ce kaza, ya ce rami. To ni ban ce Matawalle ɓarawo bane, kuma ban ce Matawalle ana kai mai kuɗi, amma na ce mu mun kashe barayi, ya kai su gidan gwamnati, kuma ya ba su wurin zama, kuma bai anshi bindigoginsu, kuma dabobinsu kuma suna daji, kuma har gobe dabobin na daji, kuma na tabbata suna daji. Kuma duk wani wanda a wannan yankunan Isa da Shinkafi da Zurmi, waɗanda na shahi yankin Dole da Moriki, su fito su ce wanga bidiyon ƙarya ce, su san mai gari ba su san su ba, kuma su ce wa sun ka ba bindigogi duk wanda a wanga yankunan. Mu abun da mun ka ce an ɗarme mai 'yan ta'adda gindi, an kai su gidan gwamnati, kuma in sun ka kashe mutane inga suka so su te su ce Bello Turji ya kashe su, shikenan gwamnati ta ɗauki Turji ne ya kashe mutane. Kuma mun tabbatar da ga magana, kuma a fito a tambaya in Turji bai kashe, in ba a yi haka ɗin ba, kuma in ba a kashe, in ba mu kashe Dollon ba, sai a tambaya ba mu kashe shi ba, kuma in mun kashe shi sai a tambaya mun kashe shi. Kaga shi ne gaskiyar magana. Amma wai tacce tacce ye to ba shi ni zoyi ba ni. Ku ta can ku ta kareren ku kuna zage zagen ku ku ce Turji ya mi ya mi. To ni tsakani na da Allah ne kwaɗi gaskiya abin waɗanda ke kashe mutane. Inda kashe mutane wata muhimmanci gare, shekara ta guda yanzu Shinkafa ba halbe kowa ba, ban sace kowa ba. Da yake tunda mun ka fatattaki shinka yan ma'aniya sun ka ba wurin nan, dan Shinkafa ya hito ya ce an ƙara tara titin Shinkafa zuwa Ƙaura, koko ba mu da bindigogin tare shi, koko yanzu ana ganin tunda mu mun yi kirarin mu ba barayi ba ne, mun yi kirarin mu ba muke kashe mutane ba, wannan wurin su dullu su Bashari ka kashe su, kuma mun kore su da wurin ya zanna laya. In ana ganin ba mu da bindigogin tare wurin, to a maido martanin cewa dan Shinkahi ya hito ya ce koran mu ne an kai, tsoro aka ba mu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji irin saƙonnin da Bello Turji ya aika ga al'umma, wanda a yanzu haka ya bayyana cewa mafiya akasarin mutane ba shi yake kashe su ba, amma a fito a ce shi ya kashe su. Wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa dama a yanzu haka zargin da ake na kisan sarkin Gobir, a yanzu haka zargin Bello Turjin ake shi ne ya hallaka shi. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin, haka zalika kowa yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa.
Akan kisan da aka yi wa Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka kowa zargin da yake shi ne Bello Turji ne ya kashe shi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan bidiyon da ka saurara daga bakin Bello Turji, shugaban 'yan ta'adda? Me ka fahimta, me kuma ka gane a cikin maganganunsa? Da alamun gaskiya ko kuma babu, ko kuma kana ganin cewa wasu abubuwan da ya fito ya faɗa kawai ya faɗa ne domin ya kare kansa? Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa maganganunsa akwai alamun ƙanshin gaskiya a ciki, domin kuwa su irinsu ba sa jin tsoro idan sun hallaka mutane su fito su faɗa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.